سقمي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، مرسل رحمة للعالمين، نبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Give thanks to Almighty Allah, the organizer, the sustainer, the provider for the entire mankind. We praise Him, glorify His name, we appreciate His blessing and favor on our life. The summary of our sermon today, my dear beloved brothers and sisters in Allah's Deen, has to do with unity. The Muslim in the entire globe today, we are suffering from disunity. And disunity is the mechanism responsible for the injustice we, the Muslim world, we are suffering from today. Our disunity has paved way for the non-believers, for the politics, and the munafiqun to wage war against us in all parts of the world today. No doubt, unity and consensus has a miraculous role in developing a nation and achieving their higher goals. Muslims' unity is a major and undeniable problem of the time. Today, the major problem the Muslims are facing in the world that can never be denied is disunity. The increasing sectarian ethnocentric ideology. If you like, you can say ethnocentrism. The increasing sectarian of ethnocentrism, that is tribalistic ideology, nepotism, tribalism, ethnocentric ideology. It is only my language that I cater for. It is only the Muslim of my region that their life is disturbing to me. It is only the Muslim of my state are my brothers. The Muslim of my local government are my brothers. The Muslim of my village are my brothers. The Muslim that will speak the same language, they are my brothers. Any other Muslim that doesn't speak the same language, I'm less concerned with his life. This is exactly the problem we Muslims of the world today, we are facing. Ethnocentric ideology, nepotism, tribalism, and other things that destroy the brotherhood of Islam. And that is what gave way for the Kuffar and the Munafiqun to wage war on us, to strike on us, to disorganize us, to destabilize the Muslim brotherhood of the world. Either you like it or not, my dear brothers and sisters in deen, either you like it or not, if you had any misconduct, if you had any destruction, if you heard of any calamity happening to any Muslim in any part of the world, and you doesn't have any feeling in your body, you didn't care, just take your time. It's a matter of time. It's gradually coming back to you very soon, you don't know. That same calamity is coming back without you preparing for it. And when it comes, it's reciprocated. As you don't care for anyone, no one will certainly care for you. Kama tadinu today is what you plant, go back to you at the other period. What you plant is what you harvest. The problem facing the Muslim world today, ethnocentrism, ƙabilanci, nepotism. This disease has spattered and blemished the fundamental Islamic teaching. It has destroyed the fundamental Islamic brotherhood that Allah said, وَأَتَسِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. It's a command from Allah. It's a command from Allah. وَلَا تَفَرَّقُوا. Do not divide yourself. Hold tight to the rope of Allah together. You are one brother. You are one body. Anybody that says La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah is your brother. Regardless of his geographical location or his language or his color, all that is irrelevant in the sight of Allah. What is important is kalimatu shahada, La ilaha illallah, the one entity. Unite yourself. Look at what we are passing through in Nigeria today. Even in the appointment, either federal parastatals or even in some states as well, we are really suffering from this ethnocentric ideology. Everyone cares about his own language, his own region, his own area. Those are the only Muslims that gain recognition. How long can we continue to do this? How long shall we continue to exhibit ethnocentric ideology that destroy the fundamental Muslim brotherhood which the Quran preaches, which the Sunnah of the Prophet? When? When will that come? And when it comes, that is when we can enjoy peace. Everlasting peace goes with unity. When you unite yourself, you can fight for justice. Nobody will relegate you if you get yourself united. If the Muslims of Nigeria today get themselves united, no northerners, no westerners, no southerners, we hold ourselves one entity. Whatever we draw will be given to us. If we knock the door, the door shall be open. If we request, our request will be granted. But this will say, I'm rice. The other will say, I'm beans. The other will say, I'm yam. The other will say, I'm macaroni and spaghetti. How long? How long shall we continue this? It's becoming unbecoming, my dear brothers and sisters in Allah's deen. It's becoming a destructive element. The kuffar and the munafiqun are using it against us to destabilize us, to destroy our Muslim brotherhood. My dear brothers, today Muslims are suffering from numerous problems. And the basic reason for this problem are sectarian hatred within ourselves, creed, prejudices, loss of power, intolerance, and many other materialistic interests within ourselves. The Muslims are the problem of themselves today. We are our own personal problem. The problem that is facing us is within ourselves. We did not implement the Quranic verses. We did not hold tight to the commandment of Allah. Hold tight to the rope of Allah. Do not divide it. That is the commandment of Allah from the Quran. The Sunnah of the Prophet also says, the Sunnah says, Al-Muslim akhul Muslim. A Muslim is a brother to his fellow Muslim. La yuzlimuhu wa la yuslimuhu. Do not set trap for your brother. Don't disgrace him. Don't insult him. Do not bastardize your fellow Muslim brother. Let him enjoy that iman he has in him. Be lenient with him. Be flexible with him. Tolerate your fellow Muslim brother. But today, opposite is what we are experiencing. You can tolerate John. You can tolerate Paul. You can tolerate Gregory. You can tolerate Florence. But you cannot tolerate your brother Abdullah, Umar, Usman. You cannot tolerate your brother Zakaria. Just because he is not from your region. Just because he doesn't speak the same language like you. Just because he doesn't have the same race with you. Just because he doesn't share the same color with you. You are wasting your time. Your iman is not void in the sight of Allah if you are tribalistic. If what you are proud of is I ni Bahaushe ne, I ni Bayarabe ne, I ni Bafulatani ne, if that is your goal and target, if you give that much importance more than Islam, you have nowhere to go on the day of judgment. No space for you in the paradise. Wallahi, man da'a ila al-asabiyya, whosoever called to tribalism, whosoever called to tribe, nepotism, my language, my people. Who are your people? Muslims should be your people. Who are your brothers? Muslims are your brothers.
Or your kinship. Muslim and your kinship. If anything touch any Muslim, feel it in your body. Either in Palestine or in Sudan, in America, feel it. They are your brother. But today, if you feel that, mu ina ruwanmu ne, su duniya su ce mana duk bala'in da zai ci musu a ƙasar su, ai su ne, mu ba ruwanmu. To wallahi ba ka da imani a wurin Allah. Ba ka da imani a wurin Allah. Imani ya tafi inda za ka rinka kira ga ƙabilanci. Ƙabilanci shine damuwarka, shine abin da ka sa gaba, yarenka kaɗai ne shine mai mutunci a wurinka. Wallahi duk wanda ya mutu da wannan babu shiga ba aljanna gobe kiyama. Musulunci bai zo yi kira akan kabila ba. Annabi mu annabin duk duniya ne. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Annabi babu shi babu wani kabila a duniya. Shi adda Bature, shi adda Banufe, shi adda Bafulatani, shi adda Bayarabe, shi adda China, ba duk wani kabilan duniya duk na manzo Allah ne. Sai wanda ya ce bai imani da annabi ba, shi babu shi ba. Sai ya mun tabbata mun yi koyi da annabi cikin wannan aqida. Aqida ɗin aljanna kenan. Yau mu je mu sa ƙaunar addini a zuciyarmu, mu je mu sa ƙaunar ƴan uwan musulmi a zuciyarmu. Ka ji an kashe musulmi a wani wuri baka ji komai a jikinka ba, wallahi ba ka zo cikin imani ba. Imani kana nan an ke lakin duk bandilo ka roƙi Allah da mutuwa iske ka wannan halin. Ka ji musulmi an halakar da su, an kashe su, an kashe musu 'ya'ya, ba ka jin komai a jikinka. Ka ji musulmi ya mutu ko ya yi asara ko gobara ka wani musulmi, ba ka ji komai a jikinka. Munafiki, tantagar munafiki ke yi haka. Allah ka kare mu daga wannan ciwo. Bayan Allah, nan za mu kan insha Allah ko ba mu ci gaba da alaka na musulunci. Annabi ya ce musulmi da musulmi su ne ƴan uwan juna, kakka gina mashi ramin mugunta. Musulmi duk inda yake, kakka sa hannu a gina mashi ramin mugunta. La yuslimuhu wala yuzlimuhu. Kakka zalunci musulmi ɗan uwanka, Bature ne, Balarabe ne, ko Bayahude ne ya musulunta, wallahi ya zama ɗan uwanmu. Ba ƙarshen cuta kenan ba. In ana neman, Qur'ani ya ce babban makiyin ku a duniya, Allah ya ba wanda ke bala'in kiyaman ku a duniya kamar ba zai yi Allah ba ne ba ne. Allah ya ce ƴaƴan birai ne da aladu, ko ba? Qur'ani ya siffanta da su, ya siffanta su da ƴaƴan birai da aladu, Yahudawa. Azzakin Allah suka yi cewa yadullahi maghlula. Allah marwacin saboda tsaban shegantaka mai Yahude, mutum da zage Allah akwai ƙarancin da ya sha wanda ya rena Allah ba waye ba zai rena ba. Shi wurin sa ba Allah ya halicce komai ne saboda Bayahude. Bayahude kaɗai ne zai bauta wa Allah, komai a duniya zai bauta wa Bayahude ne. Aqidar sa kenan. Sai saboda Allah mu so juna mana cikin addinin musulunci, mu rungume juna, mu rinka ma ƴan uwa addu'a. In mun ji wani abu ya faru gare su, akalla ka musu addu'a. Akalla ka ji ka samu damuwa a zuciya, ana kashe yara ƙanana saboda 100,000, 200,000, yara ƙanana an kakkashe su a asibiti, ba ka jin komai, baka damu da duniyar musulmi ba. Daga kai sai matarka sai ƴaƴanka, kun ji dame ka kenan. Irin wannan imani bai shiga da mutum a aljanna wallahi. Ina sai zuciyarka da imaninka da tunaninka da damuwarka ya dace a musulmin duniya gaba ɗaya. Taimaka su da addu'a, ka taimaka da dukiya, ka taimaka da arziki, ka taimaka da shawara, ka taimaka da ilimi. A dawo wanda zai ƙara sa musulmi su zama ƴan uwa ɗaya, ƴan uwa guda, ka taimaka da wannan. Duk abin da Allah ya baka, ka taimaka ma ƴan uwantaka inda ya ƙarfi. Allah ya ƙara ƙarfafa mu, Allah ya ƙara mu ƴan uwantaka da ƙarfi. Wani a ta Najeriya yau ba abin da ke kawo mana wahala, ana zaluntar mu. A ta yanzu haka gwamnatin da ake ciki ana zaluntar mu, ana cutar da mu, ana wulaƙanta mu. Munafikai da kafirai sun haɗa kai akan musulmin Najeriya, akan musulmin duniya, akan kafirai. Amma ba ruwan mu, ba mu damu da kanmu ba, ba mu zama tsintsiyar maɗaurin ki ɗaya ba. Ga duk da kuka haɗu kuka kafa gwamnati, amma ku haɗa kai ma ku tabbatar da haƙƙin ku zama naku ya gagara. Kowa in ɗinsa, wannan shinkafa ce, wannan ce ni wake ne, wannan ce ni doya ne, daban-daban da a ta wanda suke riƙe da karagar mulki sun faɗa, sun ce wannan shi da ciwon kansu. In wannan ya zo zai ce ba ruwansu da wannan, mu kaɗai ne za a sallama. In wannan ya zo ba ruwansu da wannan, a sallama mu kaɗai mu tafiya mu. Yau su zama wani abu wannan to Allah ka faɗa mana kanmu ya Allah. Allah ka haɗa kanmu.
Ka nisantar da dukkan cuta na kabilanci da annamimanci, ka nisantar da dukkan sharrin munafikai da kafirai da mushrikai akan mu ya Allah. Ka ba mu nasara a duk inda suke a duniya gaba ɗaya. ربنا ولتذكروا لنا الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.